والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 4 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan tara, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yau za mu yi magana akan mukhalafatun fil buyu'i. Akwai abubuwa waɗanda suka saba a shari'a, waɗanda akan yi su a babin da ya shafi ciniki. Waɗannan abubuwa ba daidai ba ne. Kuma ita shari'a, kamar yadda ake cewa al-islamu kullu ne la yutajazza, shi musulunci gaba ɗaya ne, ba za a yi shi gutsure ba can inda mutum ya ga dama ya ɗauka. Kamar yadda muka yi magana ne a cikin wancan littafin nahu Sharhu Fadlul Islam ranar nan, cewa mutum da aka ce ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffatan, wannan a shiga musulunci, an ce a shiga cikin wa may yabtaji ghayra al-islam, babu wujubil islam, sai aka ce babin da ke wajaba, wajabcin ba abin da mutum zai yi sai musulunci. Shine ta aka ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dole ne kenan. Sai kuma aka ce to in ko mutum ya shigo musuluncin shi kuma, to dole kuma ya yi komi ciki, ba ya ɗauki inda ya ga dama can inda ya mai daɗi ya yi musulunci, can in bai mai daɗi ya yadda ya ga dama ba. Sai aka ce wa ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kenan komi sai an yi daidai gwargwadon yadda mutum iko abun nan ɗinsa, ba inda kawai ma mutum daɗi sai ya ce to nan mai musulunci, inda kuma ya ga dama sai ya falle ba. In an yi haka ba daidai ba. Saboda haka al-islamu kullun ne la yutajazza, musulunci gaba ɗaya ne, ba wai a yayyanka nan inda mutum ya ga dama ya ɗauka can ya yadda yake so ba, kamar maganar da muka yi ɗazu. Da haka ko wajen ciniki kuma dama abun ai guda biyar ne wanda muka sha magana a kansu. Babin itiqadi, wajen aqida mutum dole ya zama yana da kaso. Sannan wajen ɓangaren ibadat dole mutum yana da kaso. Sannan ɓangaren akhlaqu, halaye, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole mutum yana da kaso. Na huɗu shine al'adabu wa sunanul mustafawiyya, ladubba da kuma sunnonin manzon Allah zaɓaɓɓu, cewa kaza ga sunnan shi, kaza ga sunnan shi. Na ƙarshe na biyar shine al-mu'amala. To mu'amala, ciniki shine farko, tunda ba yadda za a yi rayuwa ba saye ba sayarwa. Ko dai ka sayar ko ka sau, ko dai ka sayar ko ka je ka sau, labudda wannan a rayuwa ba zai yi ai wannan babu ita ba, ba yadda za a yi. Ko da can da ba kuɗi ake da abin nan ɗinsu ba da su, to akan yi juye menene manda, ba ni gishiri in baka manda, yawwa, ba ni gishiri in baka manda, wanda muke ce ma trade by barter. Malam Sani ko? Eh, ba ni gishiri na? Eh, a yau trade da shine ai muka fara ba ni gishiri in baka manda, shine Hausa. Turanci fa? Trade by barter. To ka gani? To shine ba ni gishiri in baka manda. To kaga ci ma ciniki ne, ka ɗauki ka gishiri ka anso manda. To yara su ba ruwansu da gishiri da mandan ba, sun dai san gishiri, amma manda kaga rikici. To mu bar shi wannan, amma dai ba ni gishiri in baka manda nau'i ne na ciniki. To dole ne a yi shi yanda shari'a ta ce. A cire shi daga ciki a ce nan mutum ya yanda ya ga dama, to ba bambanci fa da abin da kafirai suka ce, su ya innamal bai'u mithlur riba, suka ce ciniki daidai yake da riba. Allah ko ya ce ahallallahu wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, amma Allah ya halatta saye da sayarwa amma ya haramta riba. So za a ce babu riba ba a cikin saye da sayarwa, akwai. Saboda haka dole a tare ta, tunda abu ne kuma yau na kullun da kullun. Ina tsammanin in ban manta ba, ko dai cikin Aqrabul Masalik ko wani abun nan ba, cewa yayi ma wanda ya shiga kasuwa, ina jin har cikin Minhajin Muslim haka malamin yayi magana, ya ce idan mutum zai yi saye da sayarwa sannan bai san wannan riban guda biyu ba, ribal fadlu da riban nasi, idan bai san su ba, wajibi ne sarkin kasuwa ya kulle shagon shi ya kore daga kasuwa sai ya koyo wannan karatun.
Kaji Malam Sani, idan mutum ya je kasuwa bai iya tantance riba, a ce mai riba kala nawa ce, ce oho, a ce oho ma ka ce, ce to fita daga kasuwa. Ya ma gano ya ji an ce guda biyu ce, aka ce to da wace da wace, ya ce akwai ribal fadli, akwai ribal nasi. A ce eh to wannan ya fara kama hanya, to fassara mana me ake nufi da su, menene ribal fadli, menene ribal nasi. Ya ce to nan fa kadai, sai a ce to kai ma nan fa kadai kasuwan nan. Yanzu ka fara bin hanyar gano su, koma sai ka koyo wane ne ribal fadl, wane ne ribal nasi. Maganan mai haɗarin shine sai ya ce in ba haka ba duk ribar da ya saya ya sayar ya ci, ya ci haram. In ya sai da kayan shi sai ya sai da naira ya sau 10, ya sai da 20 ko sai da bai san wannan abun ba, to duk wannan ribar da ya ci ya ci bala'i. To ka ji yadda malamai suka ce. Baka gane ba? A sai dai baka yadda ba, amma ka gane. Yawwa, ganewa ce baka yi ba ko yadda ce baka yi ba, ɗayan biyu ne cikin ɗayan, amma ganewa kan ka gane. Na? Na? O wai gane gane, to bari mai ta in gane wacce baka yi ba da gaske. Cewa aka yi wanda yanzu mu kaddara, to yanzu kai da kace baka gane ba, a ce yanzu kana da shago a kasuwa, ba za ka je ka sau kaya ba ka zuba ciki, su kuma mutane su zo su yi su saya, me kake so ka samu? Riba. To kafin ka je ka sawo ko a zo a saya wurinka, kai mai shagon wanda zai sai da wannan kayan, dole ka san riba kala biyu: ribal fadl, riban nasi. Ka bambance a ina suke, a ina ne ribal fadlu take, a ina ne riban nasi'a take, sannan ka san su a wannan kasuwancin naka, akwai su ciki ko babu, ka tsira daga ciki ko baka tsira daga ciki ba. Sannan ne in ka san su, ka san ka tsira daga ciki, to yanzu in an sai kayan ka, ka so naira 10 aka saya naira 15 ko naira 20, shine ka ci riba. Riba fa ba riba ba kuma yanzu sai ka ci ribuhu, sai ka ci riba kenan. In ka baka san waɗannan ba, sai ka sau kayan ka naira 10 ka sai da naira 15, wannan ribar da ka ci ba riba sunanta ba, sunanta riba, ka ci haram. Na'am? A in baka sani ba dama sarkin kasuwa ci aka yi kore ka kawai, ba zai bari ka ci gaba da saidawa ba. Sarkin kasuwa sai ya zo ya sa katon padlock irin wanda yan tax suke sama mutane, kamar yadda local government wannan gara ka saba ma local government da ka saba wannan sabawa. Dan local government haraji su suke ansa, su ba ruwansu da magana abin nan. Wannan ko faɗa kuka kai da Allah ya fito? Saboda ai ba aya ce ta ce ba ka sanar da masu abin nan ba. Menene ma ayan ta ce? Alladhina yakuluna riba. Wannan ba nan ba. Menene? Yawwa, yawwa, fa in lam da aka ce ku ya ku waɗanda kuka imani ku ji tsoron Allah ku bar abin da ya karu na riba. Sai ce fa in lam taf'alu yani fa'adhanu bi harbin min Allah. Ku sanar yanzu kun yi shirin yaƙi ne da Allah. In ba ku bar cin riba ba, ku daina mu'amala ta riba ba, to yanzu ku sani shela ana gaya maku kun yi shirin faɗa da Allah ne. To da kai faɗa da Allah da kai faɗa da hukuma, wanne ya fi sauƙi? Wannan za ku warware da su, amma faɗa da Allah zai yi? Mallam Sani? Ba wasa ba ne riba, matsala ce babba da ku muka karanta ran nan cewa riba tana da ƙofofi har 72, ƙofa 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 ta riba sintain wa saba'un aka ce 72. Aka ce mafi ƙarancin riba shine kamar mutum ya lalata da mahaifiyarsa. Ta ce ƙofar da tafi ƙanƙanta a cikin ƙofofin riba. Wadda tafi girma a ƙofofin riba, cin mutuncin musulmi. To auna.
Wani wala wanda sha'anin ilimi, shi ilimi daban, hankali daban.
Ba haka bane, kai mun bata wannan magana tuntuni ita ma.
To wai mutum da hankali da magana sai ya kamar mutum ya kwanta mama shi ya yi muni da cin wancan.
To sai ya zama na shi kuma wanda ya bada hankalin da wanda ya bada tsarin da wanda ya bada dokokin shine ya ce wancan ya fi girma. Ka gani? Wannan maganan da ake yi cewa shari'a saɓanin hankali, Mutum yana yin ta ne kamar da hikima da yake yi, amma shari'a ta hana yin ta. Ita shari'a daidai take da hankali, ba saɓanin hankali ba ce. Idan hankalin bai gano ta ba, hankalin ne bai kai wurin shari'a ba, shi yasa ba shari'a ce, ba hankalin ne gaba da shari'a ba. A'a, shari'a ce gaba da hankalin, sai hankalin ya samu na ƙasa ya kasa kaiwa inda shari'a ta ce.
Na'am, gaskiya ne malam.
Ba ana nufin an ce shari'a saɓanin hankali mutum yana ganin a'a ita shari'a tana yin abu har wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Ba abin da shari'a take nufi ba kenan. Wannan maganan kuskure ce. Mutum yakan faɗe ta ne da yabo, amma zammu ne. Yakan ce ne shari'a saɓanin, kamar yanzu misali an ce ga hukunci kaza, da hankalin mutum shi yana ganin kaza ne, amma sai shari'a ta saba ma abin da hankalin shi ke tunani, to sai ya ce shari'a saɓanin hankali da niyyar yabo, amma zammu ne. Ita shari'a ba ta son wannan kalmar, domin wani shi in ya kalli maganan sai ya ce to shari'a ita tana saba ma hankali, abin da hankali ma ba zai ɗauka ba sai shari'a ta ce a yi, ko abin da hankali ma ba zai ɗauka ba sai shari'a ta ce a bari. Ba haka maganan za ta fito ba ta wani wuri, sai aka ce to a bar cewa haka nan. Idan ka ce shari'a, duk shari'a abin da ta faɗi daidai ne a yi, to daidai yake da hankali, sai dai in hankalin ba a haska mai sosai ba sai ya kasa gano manufofin shari'a wurin, to sai ya ji kyamar abin saboda hankalin shi bai kai wurin ba. Amma duk da aka ba shi haske ya gano, to zai gano ashe abin nan da shari'a ta ce daidai ne, kuma zai yiwu amrun mumkin. Lokacin da muke karatu wata rana da aka faɗi mana wata mas'ala ta muktasar, a lokacin gaskiyar magana abu ne idan an faɗi na shari'a kuma ka san wanda yake gaya ma shari'an nan a lokacin kaman uba ne ma wurinka, baka taɓa ganin wani abu wanda zai faɗi maka ba sai dai kai tunani. To sai Allah ya taimake mu tun lokacin sai aka koya mana mabada, aka koya mana wasu ƙa'idoji na cewa duk abin da ka gani a shari'a an ce a yi ko kada a ce ka yi, to ka ɗauka yanzu in ka ji kamar hankalinka bai ansa ba, kai ne baka gane ba, baka kai wurin ba. Sai aka ba mu aka ce a shari'u la ya'muru illa bima maslahatun aw khalisa aw rajiha, wala yanha illa amma mafsadatun khalisa aw rajiha. Musulunci baya yin umarni ya ce ayi wani abu sai abin da yake 100% fa'ida ne, ko 99 cikin 100 amfani ne. Wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha, baya hana wani abu ya ce kada a yi sai fa abin da yake 100% matsala ne, ko 99 cikin 100 matsala ne, guda ɗaya ne kaɗai amfanin ciki. Ka zo ka bar 99 ka ɗauki ɗaya. To sai aka gaya mana wannan, aka ce don haka in ka ga an faɗi wani abu a shari'a ka ji kamar ƙwaƙwalwarka bata kama ba, kai ne baka gane ba. Ƙwaƙwalwarka, tuhumi ƙwaƙwalwarka ita ce bata gane ba, ka tuhumi hankalinka shine bai gane ba. To shine sai aka ce mana yanzu misali yau ne sai aka ce ma an ga wata, Malam Sani, shikenan mutum an ga wata da shi yana jiran gobe ya tashi azumi, sai ya kwanta bacci bai farka ba sai ran sallah. Na
Daga wata gaba ɗaya ina kwanci ina ta bacci. Ba da wata gaba ɗaya ina ta bacci ban farka ba.
sai shari'a ka ce shari'a ta ce haka. Aka ce yanzu mutum ne yau aka ga wata da shi, ya ga watan nan, ya ji labarin an ga wata, gobe za a tashi da azumi, ya yi niyan azumin Ramadan, ya ce Allah ya kai mu gobe mu tashi da azumi. Da ya kwanta ya fara share bacci bai farka ba sai ran sallah.
Na'am.
Ya za ka ce ya azuminsa?
Azumi ba azumi malam.
Ka gani ko? Ka ga yanzu me kai amfani da shi? Kwakwalwarka. Saboda ganin ba yadda za a yi mutum ya bacci ya ma yi wata ɗaya yana bacci ko? Ko kuma ka ce to ai shikenan yaushe ya tashi ya ta jaddada azumin, niyyar azumin ko? Haka ne? To da ƙwaƙwalwa kai hukunci. Ita shari'a sai ta ce azumin shi ya yi.
Azumi shi yayi.
Menene dalili? Ta ce na farko ya san an ga wata ya yi niyya, ya kwanta bai tashi ba, bai ci ba, bai komi ba. Shi kuma azumin Ramadan ba sharaɗi ba ne sai ya yi ta jaddada niyoyi kullum kullum kullum, tunda ya yi niyyar azumin Ramadan kuma bai farka ba sai da sallah, to shi kenan abun nan ɗinsa za ka yi. Sai kuma wataƙila ka ce to ai kuma bai sallolin abun nan ba, mai bacci an ɗauke mai alƙalami, dama ba za a ce sai ya yi sallah ba, kaddara ma bai sallan ba, sallah daban azumi daban, shi yasa aka ware su arkan, aka ce rukunan musulunci biyar ne, sallah daban azumi daban. Don ka haɗa su biyu yanzu kai ka haɗa su kowane da matsayinsa. Suka yi ta bayani suka ci azuminsa ya yi. Aka ƙara zuwa aka ce wani mutum ya mutu, da ya tashi saboda gudun kada a ci gadon shi ya mutu, ai ya, shi ya mutu Da ya ga zai mutu kawai ya ce ta yanzu duk zinariyar shi a ce ya bari a ci gado, ya ce shi ba zai yadda ba, sai ya haɗiye abin shi. Aka zo aka ce ya za a yi da shi? Wasu suka ce a yanka, suka ce a akwai hadisin da ya ce in an taɓa mutum bayan ya mutu kamar an taɓa shi yana da rai, don haka ka ake ta jikin shi, a ƙyale shi a tafi da dukiyar nan. Wasu suka ce ina, ai in ya zama na mutum ko mutuwa zai yi sai ya ɗauki kayan wani, tunda ya halatta ko kabarin aka sa shi an hana tona kabari, amma kuɗin wani ya faɗa, ba za a tono a ɗauko ba? Malam Sani, an je da kai makabarta, za ka sa wani a cikin kabari, sai kawai kuɗinka nan 100,000 misali suna gaban aljihun, sai ka suntuma ko wayar ka ta 100,000 ta faɗa ciki. Da ka dawo makabarta kana wayata wayata, wani ce na kau gasar da ka shiga kabarin nan sa gawa wani abu ya faɗo daga aljihun ka, wuf, aka ce wayar ka ce, kada a tono?
Wala tun da aikin ne na karatu kala kala kamar amsa.
Malam Sani ya ga wuya. Ka tuna wanda wani abokinmu muna karatu da shi, Malam Suleiman Zunai, shi yana ɗan Sokoto ne kafin ya tafi Saudiya ba, daga baya ya tafi makaranta Saudiya, ya samu jami'a, ya ba gama ya dawo. Kullum ana karatun Ibnul Qayyim ana magana wannan Zadul Ma'ad a lokacin, sai kawai sai kafin a faɗi kace bi ka kai faɗi hukunci. Wata rana da Ibnul Qayyim ya kawo wasu matsaloli ya shimfiɗa ya shimfiɗa, aka ce bi ka gani, sai ya ce a yanzu gara a bari shi ya faɗi domin na lura malamin da baka iya shiga gaban shi wani lokaci sai ka yi gaba sai ta yamma, sai yamma gaba ɗaya ka ga gaba ɗaya ka yi shirme cikin abu. To kuma da jan ne daidai. To kaga ya ce saboda haka gaskiya malamin nan yanzu in ya kawo matsala a bar shi, shi da ya kulla ta ya kwance da kanshi. To yanzu sai aka ce to yanzu ka nemi ka zauna lafiya. Ba a shiga gaban malami, ka ƙyale shi duk matsalar da ya kawo ma. Ibnul Qayyim zai iya lissafa ba matsala 100, yana cewa to in an ce kaza fa, to in an ce kaza fa, to in an ce kaza fa. In ka bi shi bi iznillahi 100n nan ba zai mance ko ɗaya ba da ansan guda 99 ba ɗayan nan ba, duk 100n nan da ya faɗi sai ya ba da ansar su bi iznillahi ta'ala. Yasa aka san shi da malami ne wanda zai yi ya faɗi matsaloli, ya faɗe su duk faɗin su, amma in dai ka bi shi Allah ya sa ka yi haƙuri ka bi, to za ka ji duk matsalar da ya faɗi ya warware ta kafin abin nan. Haka Allah ya taimake shi. Shi bai da littafin ma da aka ce ya fara rubuta ya mutu bai gama ba. Ni ban san shi ba. Mafi yawanci littattafan shi dukkan su wanda duk ya ɗauka ya matsala a kan shi to ya gama. Wanda kawai aka samu a ciki sai nashi, sai wannan Bada'i'ul Fawaid. To wannan shi kuma ba littafi ba ne, shi kuma matsalolin da ya tunani ne, wanda in ya ga dama sai ya ɗau cikin matsalan sai ya littafi a kai. To kamar diyari ne inda yake rubutun masail da yawa daban-daban. To wannan shine bayan ya mutu aka ɗauka kuma aka buga, shi ma aka yi mujalladi wajen 4 ne ko 8 da shi na wannan masail nashi. To ala yati halin mu koma can. So haka sai suka ce ba za a yanka ba, ba za a huda shi ba, ba za a burma shi ba. Ce ina aka zo aka ce mai muktasar shi kuma ma tun daga mai sharan gidan shi aka ce da aka zo aka tambaye ta aka ce to yanzu sai an zo an samu Sahibul Khalil mai wannan muktasar a tambaye shi ya wannan matsala, domin a lokacin suna cikin jigajigan malaman malikiya wanda aka sani da kuma sanin masail. Mai shara ta ce ta koji yana maimaita wannan matsala domin shi kafin ya rubuta matsala a cikin littafin shi sai ya maimaita ta so 40, maganin gudun kada ya kuskure. Shi yasa muktasar sai dai a kasa ganewa, amma ba a ce shi kuma ya yi kuskuren ibara ba. An ɗau littafin an mai sharhohi, an mai sharhohi, ba wanda ya ce malamin nan a nan wurin kuskure ya yi wajen abin nan ɗin, sai dai a kasa gane me yake nufi. Daga nan abin masa a ce wallahu alam. Saboda haka da ya yi magana akan wannan, sai ta ce ta ji ya ce idan mutum ya mutu ko zai mutu sai ya ɗebe dukiyar shi ya haɗiye don kada a gadai, a yanka shi a ɗauko ta, domin lokacin da mutum ya shiga cikin gargara dukiyar shi gaba ɗaya ba tashi ba ce. To ya zai tafi da kayan magada kuma a bar shi a cikin shi, a ɓula shi a fito masu da gadonsu. Kamar yadda kai ma sai a buɗe kabarin na ɗauko ma wayarka, dan kayan wani ne ya fito. To kaga in ka kalli waɗannan masail ɗin ba a iya ansa su da hankali kawai ka ce ƙwaƙwalwa ta sa a ansa. An ƙara yin wata kuma a lokacin Imamu Malik yana matashi, sai aka samu wata mas'ala a Madina, duk da malamai sun yi ta magana akan sahihancin abu, amma ma'ananta sahihiya ce.
Aka ce an zo wata mata ta zo za ta yi ma wata wankan gawa. Da ta zo mata wankan gawa kawai sai ta taɓa wajen al'aurata, ta ce, "Oh, nan wurin Allah kaɗai sa yadda aka yi da nan." Kaga ta yi zargi, ta yi tuhuma, ta ce ta bugi wurin, ta ce Allah kaɗai san tsiyar da aka yi da nan wurin. Ba akwai ta yi tuhuma ba? Sai hannunta ya liƙe wurin. Aka yi ta fama yadda za a ɓamɓare hannun nan, hannu ya ƙi ɓamɓaruwa. Aka yi ta neman waɗanda za su iya yin fatawa a lokacin nan. Wasu suka ba da fatawa suka ce a datsa hannun a jikinta kawai sai a batta da jikin a rufe ta da su. Suka ce ya za a datse wa mutum hannu yana da rai a haɗa da matacce kawai shi ya tafi? Gaskiya haka bai ba. Wasu suka ce to a je a reɗo daga jikin wanda ta mutum, a reɗo hannunta ita a taho da shi. Wasu kuma suka ce ai kuma an illanta wadda ta mutu, sannan kuma wurin ma da za a reɗo ɗin ai aibi ne. Sau da haka ya za a yi? Suka rasa yadda za a yi, aka yi ta shan bamban. Sau da haka sai aka ce to abin da za a yi yanzu a je a samu Imamu Malik, duk da dai matashi ne amma fa Allah ya bashi abin nan, ya fara fatawa tun yana da shekaru 10, bai kai 20 ba ma. Ce a je a nemo shi. Aka je sai ya ce a bashi wuri, ya zauna cikin abin, ya tambayi wadda mai wankan gawa, ya ce ga yaman tsakaninki da Allah, me ya faru tsakaninki da ke da wadda ta mutun nan? Sai ta ce gaskiyar magana ba za ta ɓoye ba, taɓa wannan wurin ta yi, ta ce Allah kaɗai san tsiyar da aka yi da nan. Sai ce to kin mata ƙazafi, saboda haka yanzu abin da za a yi, bari a nemo masu bulala su bulale ki a bulalan mai ƙazafi, insha Allah za a samu mafita kuma daga nan. Ya zo ya ba da fatawa, aka ce ga abin da za aka ce shikenan a zarta a bulale ta. Aka yi mata bulala 80 irin ta masu ƙazafi, sai hannu ya balle, ta taso ta fito. Ce to shikenan a rufe gawa, ita kuma wannan ƙazafi ta yi mata, ya za ka riƙe ta. Wannan zai yi da hankali? To kaga fatawoyi ne na jigajigai. Shi yasa kake jin yanzu in ana magana, in kana so ka zauna lafiya, to za ka riƙa samun fatawoyin manya-manyan jigajigan malamai ne da aka san su a duniya ta ilimi. To sai ka riƙa karanta fatawoyinsu, saboda za ka riƙa jin irin fatawar da aka yi masu wadda ko a ƙwaƙwalwar kama wata bata zo ba, su kuma an masu ita sun ba da amsa. Kamar Salihul Uthaymin ma wani lokaci ba tambaye shi ake ba, shi ƙwaƙwalwar shi ce take, in ya ba da wata ansa ya ba da wata ansa, sai ya ce to ifrit, to kaddara ma wani ya tambaye ka kaza, ko ya ce wa in qala qa'ilun, in ma da mai magana zai ce kaza, ya sai ya shirya tambaye sai kuma ya ba da ansa. Amma sai an yi aiki, saboda mujalladi wajen 40 ne na sha'awar fatawai kawai wajen mujalladi idan ji tsakanin 40 da 35 mujalladinsa. Bin Baz ma na da nashi, manya-manyan jigajigan nan suna da nashi. To amma gaskiyar magana, in ba mutum yana ma da hali ba zai iya saya ba. Ko nan sai da wani ya zo ya ce min akwai nashi fatawa ta Bin Baz amma 100,000. Hulu da ce a abu bari sai su bulu ya kawo. To kaga malam Sani, kaga wannan za muka sawo fatawa Kuwaitiya, ni da malam Abubakar, ina jin a lissafin kuɗin mu na Najeriya wajen 360,000 ta kama. To kaga wannan ɗalibi sai yana da aiki, kuma fatawoyi ne mujalladi 45. To kaga waɗannan fatawoyin su ne mutum zai iya ta dubawa, ya ta dubawa. In ka ji wata matsalar da ba gane ba, ka ce baka gane ta ba, a batta ka nemo. In ka nemo to in baka gano ba, ka ce kai ta fi ƙarfi na, ku tafi wurin manyan malamai. Shikenan ka huta. Ya fito ko? To abin da muke so nan mu tabbatar dai shine cewa maganan ciniki magana ce muhimmiya, ba magana ba ce wanda mutum zai ce bai damu da ita ba, domin dole sai an yi ta, dole ka santa yau da kullum, dole sai an yi. Kuma yana cikin wancan manya-manyan jigajigan abun guda biyar da aka faɗi cewa dole ne waɗannan abu biyar sai mun san su: ga aƙida, ga ibada, ga adab, ga akhlaqu, ga adabu, sannan mu'amala. To mu'amalan nan, nan ne ciniki yake, nan ne aure yake, nan ne sauran abubuwa suke, duka mu'amala ce. Shi yasa ake cewa mu'amala kamar wata kwantena ce katuwa cike da abubuwa. To kuma sai wani wurin aka dunkule aka ce addinu al-mu'amala, addinin gaba ɗaya ma ya koma kan mu'amala. Da an cire waɗancan abubuwan, sauran abun duk mu'amala ne. Don haka kenan mu'amala la budda minha, dole a san su. Ya fito ko? To yanzu nan za mu yi magana ne a taƙaice akan wasu saɓawa da ake yi, mukhalafatun ne fil buyu, saɓani, saɓawar da ake yi. Nan ba ta ɗaya, Bai'u shay'un la yamlikuhu shakhsu wa duna tawkilin min al-maliki. Sai da abun da mutum bai mallaka ba, nan ba ta farko, nan ba ta zunubin ɗaya da ake yi a kasuwa, mutum ya sai da abun da bai da shi. Idan ka sai da abun da baka mallaka ba, kuma mai shi ba wakilta kai ya ce sai daman ba, ka sai da kayan mutumin da bai wakilta ka ba, sannan kuma ka ci riba, ka ci wuta balbal. Ko ba ka iya sayan abun da ba abun nan a shago ne, mutum ba saye kai kai ba, ba wakilta kai ya ce ka saida man da kayan nan ba, ka ɗaukai ka saida, sannan kuma ka cire ribai ka saka mai kuɗin shi a cikin akwatin shi da yake saida kuɗi. Kayanka ne da za ka sayar ka ci riba? Wakilta ka yi? Ko wakilta ka yi ka saida mai, to sai dai in yanzu ya biya ka ladan dillanci, kai saida mai da kayan shi, kai ya biya ka ladan dillanci. Amma kai ka sayar, ana saidawa ₦100, kai ka saida 150, ka zara 50 ɗinka ka sa aljihu, ka saka mai dubu da naira ɗarin shi a cikin akwati, to kayanka ne da ka sayar da za ka ci riba? Ya fito? Ana yi ko ba a yi? To na ban ji ba. Muka ji ala gobro? Inyamurai suka fi? A kai baka sani baka ga su suka fi? To me yasa aka bi su? Su za mu bi ko su ya kamata su bi mu? To wa hadha la yahillu, wannan bai halatta ba. Li hadith Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na zo wajen manzon Allah, fa qultu ya atini rajul, ya ce wani mutum yakan zo wurina, yas'aluni min al-bai'i ma laysa indi, ya tambaye ni in saida mai abin da bani da shi, amma zan je in anso. Abta'u min as-suqi thumma abi'uhu, sai in je ni kuma in anso daga kasuwa, sai in zo in saida mai. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ko ya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi' ma laysa indaka, kada ka saida abin da babu shi a wurinka, kada ka saida. In kana so jice jirani, ka je ka nemo abun ka sau, in ka zo ka saida mai, ka ɗora riba ka, yanzu kayanka ne, ta yadda inda ba zai saya ba ko ya ce ya fasa, za ka maida mai kayan? Ba ajiyewa za ka yi a naka ba, saboda me? Ya zama naka tun da sauwa kai. Amma in ka je ka anso sai bai saya ba, ya za ka yi? Sai ka maida mai shi ko? In kuma ya saya fa, kuma sai ka cire riba, to kayanka ne? Ya fito? Haka ake wala zuwa. Kawai mutum ya zo zai sayi wannan, kai baka da shi, sai ka tafi can shagon ka anso. Inda bai saya ba sai kuka yi ciniki bai daidaita ba, ya za ka yi? Mai da za ka yi ko? To in kai ma ya saya fa, sai kuma ka ɗora kuɗi, kai kuma ka ci riba. Riba ka ci, riba wuta balbal ka ci.
Inda matsalar take mata za a sun tafi gida sai su gano akwai wani matsala su da shi. Mai kayan zai ƙara maidawa.
To kama ji, ka ji ma bugu da
Ko last week, ko last week na je zan sai farar hula wajen wedding ɗin, sai wani bai da shi, sai zai je wajen, na ce a gaban nan je kai.
To ka huta. To kaji. To kuma inda za a tafi a sai abin a dawo mai da shi da matsala, sai ya ce ai dama shi can ya anso, a tafi wurin mai shi, kuma ya riga ya ci riba, gashi ba kayan shi ba ne kenan. To saboda haka ba za a yi ba. Za ku ga abin kaman ba matsala ba ce, amma masifa ce. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan al-arba wa ghayruhum bi isnadin sahihin. Qala ahlul ilmi ma'ala ma laysa indaka ay ma la tamliku, abin da baka mallake shi ba. Wa mithluhu hadith Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yahillu salafun wa bai'un wala shartani fi bai'in wala ribuhu ma lam yudman wala bai'u ma laysa indaka. Duk wannan nau'in ciniki ne. La yahillu salafun wa bai'un, baya halatta a haɗa rance da ciniki a haɗa wuri ɗaya. In za a yi salaf sai dai a yi salaf, ka ba mutum oda sannan kuma ka saya bayan ya kawo, ko kuma ka biya. Amma a ba da oda kuma a saya yanzu ba za a yi ba. Sai ka ce in ka ce ka ba mutum oda ne kawo ma kayanka a nawa nawa, sai ya kawo ma, kai ka ba shi kuɗi tun da salaf ne, shikenan ya kawo ma.
In ya kawo ma sannan ka abun nan. Amma oda ko a haɗa wuri ɗaya, ga wannan ga wannan, ba zai yi ba. Ko rance da bashi da saye ba zai yi ba. Mutum dole mutum zai nemi ya ma sauƙi, ya sauƙaƙa ma wajen abun nan.
Nan wurin malam wani ya yi tambaya ma yake cewa wai menene hukuncin pre order da ake yi? Sai mutum ya nuna kaya a waya ko a hoto, sai a bashi kuɗi, sai ya je ya siyo, sai ya cire ribar shi.
Ai ya ba ka ce ya so ba, tunda so waye oda ce. Dama wancan an yi maganan salaf ko salami. Salaf shine ka kama mutum sample ɗin kaya ya gani ya saya, ya ce wannan irin su ina son guda 100, amma sai ya biya ka kuɗin su gaba ɗaya, sai ka je ka sau. Kai kuma da ka sau dama a lokacin da ka zo ya ce a nawa nawa za ka saida man duk guda ɗaya, kai kuma ka buga inda za ka saya, ana saida naira 100 100, kai kuma ka ce za ka saida mai 110 10 ko 120 20. Bayan ka ga yadda abun nan zai zo, ka je ka ɗauko kaya, ya ce to yana son guda 100 irinsu ko yana son guda 1000 irinsu, ka buga da ribar da zaka ci da wahalar da zaka sha, amma kai zaka tafi ka kawo kaya, shi kuma ya baka kuɗi bayan ya ga sample, ka je ka kawo mai. Shine oda. Asalinsa bai halatta ba amma saboda akwai garar a ciki, amma kuma ba a son mutane su riƙe kuɗinsu kuma ya zama ba a juya kuɗi, wani ya samu da wani, sai shari'a ta ƙyale su. Kamar misalin wajen abun nan ne da muka yi magana Umaira, abun nan ba aka ce mutum ya baka gonan dabino, kai ne abokinka ne, ya baka dabino guda, ya baka tushe 10 saboda ya san ka da cin dabino, sai ya ce yana da gonan dabino, bari ya baka tushe 10 ka riƙa zuwa kana ɗiba in sun riba. Sai kuma kai daga nan sai ka riƙa ɗauka abokan kuna shigan mai gona. Sai ga a shi gaskiya wannan zai cutar da shi, sai ya kira ka ya ce ma kaga dabino nan da na baka guda 10, in an ƙirga abin da suke yi za a mai kirdado, kaga kirdado kan shi da ɗanye da busasshe ai ba daidai ba ne. Sai ya ce amma saboda maslahan nan sai aka ce to yanzu abin da za a yi, bari ya kirdado dabinon nan za su yi buhu 4 ko buhu 5, mu je gida ni ina da buhu 4 a sto in baka, ka ku ƙara je man gona, ni kuma in wancan dabino ya bushe ya zama in yi ƴaƴansa in abun nan ba. Da asali bai halatta ba irin wannan musaya, dan zai yi wancan din su zo ba su kai buhu 4 ba, ko su bushe ko su yi wani abu. To amma yanzu ta dalilin cutar da shi da za a yi in kuna shigan mai gona, ya halatta ya baka busasshe shi ya jira ɗanye. Kaga asali bai halatta ba, amma saboda a ji sauƙi. To shi ma asalin wannan haka yake, akwai garar a cikin oda, amma saboda wani yana aje da kuɗin shi, ko ya baka oda ta haka, ko ya maka salaf, ya zo ya ce shi yana da kuɗi, kai kuma za ka yi noma, sai kai manomi ne ko kai ɗan kasuwa ne, sai ya ce abin da za a yi, ni ina da kuɗi na miliyan 100 a aje, amma suna nan zaune haka nan, na haka ina iya baka rancen miliyan 10 ko miliyan 20 a ciki, kai ka je kai nomanka ko kai sana'arka, amma ni abin da na sani idan kaka ta yi za ka zo ka bani buhun masara na kuɗina, buhun nan masara nake so na daidai kuɗina. Sai aka zo aka zauna aka ce to lokacin watan nawa kenan, aka yi magana daidai kaka watan kaza kaza kenan, to buhun masara zan baka shi akan dubu misali goma goma, kaga daidai kuɗi na buhu kaza kenan da na baka, zaka ban buhu kaza kenan na masara. Aka ce an yadda, aka rubuta da watan da zaka kawo masara da inda zaka kawo mai da nau'in irin masarar da zaka kawo, fara yake so ko ja yake so, mai manya manyan ido ko mai ƙananan ido, kuka yi a haka. Sai shi kuma ya baka miliyan 20 a matsayin da kaka zaka biya shi da masara. Kai kuma ka tafi da kaka, ka ga yanzu in dai a irin wannan lokacin ne gonar da za ka yi ta fito ma da masaran miliyan 20, to kidnappers ko in baka yi saba sai sun kama ka. Sai ka ce gaskiyar magana ka fasa noman nan, ba za ka yi noma ba kai, amma za ka juya kuɗin nan in lokaci ya yi ba ruwan shi, shi kuma masara za ka kawo mai. Sai ka bari wasu suka yi noman su, ka je ka so mai irin masararsa ka kawo mai a wannan lokacin, shi kenan ya yi. Ba dole sai ka je gonan ba, in kaga gonan noman ba shi zai fitar da kai ba, kai dai ka anshi kuɗi. Shi kuma ba ruwan shi da ya zo ya ce kaga mutumin nan na ba shi kuɗi, ni ban ga sadda yake zuwa gona ba, ina ruwanka da sadda yake zuwa gona? Ka bari lokaci yayi kawai ka nemi masararka. Ya ga dama ya tafi kasuwa ya sau ta lokacin. Kuma wannan ba ruwan mu. Ya ce zai baka masara a 10,000 10,000, sai ya je lokacin da zai sai masara ta koma 15,000, ba ruwan mu. A goma goma nan zai kawo buhunnanta. In kuma ta dawo 6,000 6,000, kai kuma ba ruwan ka ce a yanzu ka gano a kasuwa masara 6,000 ne, don haka sai an ƙara buhunna, ba ka isa ba, kowa bai isa ba. In za a yau ƙasa a tare ka, in za a yi sama shi ma a tare shi dole. To kaga haka asali kaga za a iya yin haka. To kaga asalin su ba akwai garar ciki, amma za a iya yi saboda shari'a tana so a amfana sashe, liyattakhidha ba'dukum ba'dan sikhriya, nahnu qasamna bainakum Ma'ishatakum fil hayatid dunya, mu ne muka kasa rayuwarsu, ma'ishatahum ko fil hayatid dunya, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Mu ne muka raba maku rayuwar nan ta duniya saboda sashe su ɗauki sashe, wannan ya ma wannan hidima, wannan ya ci amfanin wannan, wannan ya ci amfanin wannan. Saboda haka sai a ci amfanin juna. Ya fito? Wannan ya sa wannan aiki, wannan ya sa wannan aiki. Inda ba don haka ba kuma da za a sha wuya. Domin aikin da ba za ka iya ba sai ka kira wani shi ya taima. Wanda ka iya kuma kai ma ka yi da kanka. Wanda ka iya ma wani lokaci kakan iya kin yi, ka kawo wani ya tayi, in ya ɓata can ka ce nan bai yi ba, kai nan bai yi ba, ba a yin haka, ya gyara ya dai ka iya ai kai ma. To wannan duk dan sashe su mori sashe ne. In an yi haka yayi. Ya fito? To wala shartani fi bai'in, ko kuma mutum ya sharaɗi biyu a cikin ciniki ɗaya. Ana iya yin sharaɗi ɗaya, amma mutum ya sharaɗi cikin biyu, ya ce sharaɗi zan sai dama da mota ta, na ce na yadda, amma sharaɗi ba za ka ansa ba sai jibi idan tawa motan an kawo man, saboda na ba da oda a kawo man, sun ce jibi za su kawo, na ce na yarda. Misali ɗaya kenan. Sai ka ce da sharaɗi kuma motan nan in na saida ma ita, ni ban son ka saida ta, in ce ban yadda ba. Ko? Malam Sani? Sharaɗi nawa aka yi? Ina kai wani wuri, ai na gane. Kana Sani ya buga wata duniya. Amma da sharaɗi ɗaya aka yi shikenan. Amma wancan sharaɗin ko shi aka ce ai guda ɗaya, shari'a ita bata yadda da wannan sharaɗin ba. Ko ka ce to kawai wannan sharaɗin mulgato ake ce mashi. Sharaɗi ne da zaka iya yadda da shi bayan an tafi ka wurgar da shi. Haka suka ce. Ko ka zo aure, ta ce ni kan ina son ka, ka ce ni ma haka. Ina son ka sosai fa, ka ce ni ma haka. Sweetheart, ka ce sweetheart, kai ma haka. Subulu. Ta ce ni amma ina da sharaɗi, ko sharaɗi kafin aure, ko sharaɗi, akwai sharaɗi kafin aure, akwai sharaɗi bayan aure. Ta zo sai ta ce maka sharaɗi, ta ce ita in ka aure ta ba za ka fitar da ita daga Kaduna ba, tana nan a Kaduna, ka ce ka yadda. Ta ce kuma na biyu ba za ka yi man kishiya ba, ka ce ka yadda. Shikenan sai aka ɗaura aure. Ka tashi fitar da ita Kaduna, ta ce na gaya ma dama, ka ce eh, sai a ce dole sai ka zartar da sharaɗin nan. Ka tashi za ka ƙaro wata, ta ce na gaya ma dama ba za ka ƙaro wata ba, sai ka ce na ƙi wannan mulgatun, wannan shari'a ba wata ɗaukai ba, ba na yadda ne don ki yadda ya auren. Ya ce ba za a yadda. Ya ce wallahi wallan ban da shi hanyar da wannan, saboda shari'a ya saba ma shari'a ita kai tsaye. So wancan ko bai saba ma shari'a ba, sai a ce wancan almuslimuna ala shurutihim, wannan kuma kullu sharɗin ne wanda aka sharɗanta kuma ya saba ma shari'a, to laysa bi wannan laysa bi shartin. Kullu ma khalafa shari'a, wannan shar to kuma laysa bi mashrutin, ba a iya amfani da ya ce wannan ya saba ma shari'a ba za a yadda ba. Duk da akwai masu masaban da suka ce abi mata abin da ta ce, tun da kai ka yadda ka ɗoro ma kanka abin da ba za ka iya ɗauka ba, sai ka bi ka haka. Amma wasu ta suka yi mulgatun ne. Ya fito? Na? Kai kayi da yawa ba za ka kai kana kai mu nesa ka ƙara mana da lokaci. Yawa to ba koyi magana.
Akwai wanda suka je kotu suka sa hannu.
Suka sa hannu? A ina? Akan wannan?
Akan wannan magana cewa ba zai mata kishiya.
Eh.
Suka sa hannu, sai kuma daga baya sai tuna to ai ba a sa hannun ba zai sake ta ba.
Ba sa me ba?
Ba a sa hannun ba zai sake ta ba.
Eh, shi.
Shikenan sai dalilin wannan sai ya sake ta.
Eh, ya fasa. Shi ya ga dama ya sake ta. In bai ga dama ba ya ce ba zai saki ba. In aka koma wajen alƙalin, duk alƙalan na yawancin su ƴan malikiya ne, ko malikiya ita ce ba ta yarda da wannan sharaɗin ba dama. Ba shi kenan ba? Ko ya je an ce alƙali ya sa hannu a ce to ai mu malikiya ne ranka ya ni wayo ne mata. Kuma an ce muna iya yin wayo a irin nan wurin, kuma mu malikiya muke bi. Malikiya ko sun ce dama wannan sharaɗin mulgatun ne, ba a la'akari da shi. Na san alƙali ya fi ni sanin haka, dole ya shiru. To ba shi kenan ba? In ya ga dama ya saki, amma ga dama bai ce ba zan saki ba, kina nan kuma zan ƙaro ta. Shikenan.
Malam Usman, assalamu alaikum.
Now? Wa alaikum salam.
Cikin mazhabobin nan akwai wacce yadda a yi wannan alƙawarin?
Akwai wadda ta ce in kai ka yadda aka yi sharaɗi da kai, ba kai ne kai wawancin ka da kanka ba, suka ce, ta ce sai a bi mata ra'ayinta, tunda kai ka yadda aka yi da kai.
Eh. To wace Ta yadda haka.
A wannan kuma ai ka zo karatu da kanka da karatu ta Malikiya, su sun ce ba a amfani da waɗannan ra'ayoyin. Wanda ya shaɓa ma shari'a, to ba amfani da shi a matsayin sharaɗi. To ba shikenan kai malikiyan dama gidanmu ba ne nan, sai mu zama mu a gidanmu. Kuma ba babin aure muke magana ba. Wala rubuhu malam yudman, haka nan babu riba abin da ba lamunce ma ba, wanda zai zama naka, ƙarƙashin naka ne, in yayi asara ko abun nan ne, kayan da ba naka ba, wanda babu abun nan ba, ka je ka ce za ka ci riba akai, ba za a yi ba, sai abin da ya zama naka. Shi yasa aka ce mai sai da doya, mai sai da dankali, mai sai da kaya da za a zo mai da yawa, bai iya ma sai da su a inda ya saya ya ci riba ko inda aka sauke mai, sai ya kwasa ya kai shagon shi, saboda sun zama nashi lokacin mallakar shi. Bai yiwuwa yanzu ka kawo doya a kasuwa, wani kawai ya ce ya kama, ya kama, ya wannan ya kama, wannan ya kama mota a gabanka, kuma a zo a yi ta saye ta cin riba, yana juya kayan a mota kuma ana ta cin riba. Wannan haram ne, wuta balbal ne. Kuma ƙarshen ta ma sai ya gama sai da doyan, an biya shi kuɗi, kai kuma ya ƙi baka ma kuɗin ka sai gobe ko sai jibi ko sai kai kwana 3, shi ya ci bashi bayan ya riga ya saida da kuɗi, an biya shi kuɗi, shi ya ci riba, sannan kuma kai bai ma baka kuɗin ka ba. Sannan bai halatta ya ci bashi ya saida ta a nan, sai ya kwasa ya kai wurinsa. Idan ka zo da mota, in shi ya saya motan duka, to sai a je a juye mai ita a filin shi, shi kuma daban ya kwasa ya zuba cikin rumfar shi. To shikenan, sauran wanda ya rage waje ta cinikin shi a nan wurin yana saida, tunda ya kwasa ya kai wurin da yake saida kayan shi. Amma ba motan na tsaye a nan gaban ka kai mai kaya ba, kuma shi yanzu har ya saida ya ci riba. Laifi ne wannan, haram ne, bai yiwa haka. Alaikum salam.
Na ce to kamar sharaɗi da mu duka da ni da zan siyar da wanda zai siya mun amince.
Eh.
Kamar misali na ce na siyar maka da mota ta, amma za ka zo ka ɗauka jibi in an kawo min nawa, sannan in za ka sayar da naka bayan na abin nan ina son ni kar ka sayar ma da kowa sai ka kawo min.
Eh. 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 Ciniki biyu kenan haram ne. Dan yanzu ka yi mai wani sharaɗin da ka yi ciniki da shi yanzu, kuma ka ƙara ƙulla wani cinikin da shi nan gaba. Saboda haka ba zai yiwu ba, ba a yi biyu, an yi ciniki biyu kenan a cikin ciniki ɗaya, haram ne. Saboda yanzu ɗin nan kullum sai ya riƙa jin wannan, kuma lokacin da ya zo maka saye, kana ganin za ku yi ciniki daidai da shi da kai da wanda shi bai san yadda ya sai motar ba? Na? To kaga ba akwai dannewa ba kenan ciki? Yana zuwa ka san sirrin motan, ka san nawa ya saya, ya saya misali wurin ka miliyan 2, sai da ya wata 6 da ita sai ya tashi zai saida, sai ya zo saye, sai ya ce maka dala ta canza, yanzu kana so mota ta miliyan 3 tun farko, ka yadda? Bayan ka san miliyan 2 ya saya wurin ka, ai sai dai ma maganar ragewa, ka ce kai kuma wata hawan wata nawa kai mata? Yanzu ni yanzu kamar mota ta yanzu in ka kaddara cewa ni fa sai in sai mota har ta banni bata taba zuwa Zaria ba. To in ka kalli watannin da na saya da kuma magana amfanin ta, ka kwatanta shi daidai da wanda shi kuma tun da ya saya kullum sati sai ya je Abuja. To ka gani, kaga ba lokacin sayan ake kallo ba, lokacin amfani. Amma in wurinka na saya, ko dala ta canza, na saya miliyan 2, ka zo saye na ce maka yanzu miliyan 3, daga ina za mu faru? Za ka yadda? Ka gani? Amma in wanda bai san inda na saya ba, in ya zo ai kallanta zai yi yanzu a tsaye, ya ga kyanta, ya ga abun nan ɗinta, ya taka, ya hau, ya ji motar nan kamar yau ta iso. Na sai da wata kwanaki can lokacin abun nan, ko in ce ma wasu da na saida, dukkansu da suka saya zuwa suka ɓara abin suka maida su Belgium sababbi. Har wani sai da ya kira ni da daddare, ya zo za a je, ya ce dan Allah malam motar nan ka yi mata rijista da gaske? Na ce ba na gaya ma ba da namba jiki ba, na kwance namba. Ya ce to dan girman Allah so muke kama mu namban nan dan mu je a dan mu so muke yanzu wasu sun zo sun saya tsakani da Allah mun sayar a Belgium. Na ce to ba za a yi cuta ni da ni ba, ba za ba ruwana. Ka gane abun? To kaga ya ka gani to, saboda bata taba wuce Zaria ba. Kuma kullum a yi mata wanka, wanke ta goge, in zo aje nan wurin. Ina tashi daga nan inda tafi zuwa nesa secretariat. So ta yi wata 6, ta yi shekara ɗaya tana aje a nan wurin. To da sun zo sai kawai su je su ɓalɓale ta su maida cikin wanda suka kawo yau. To saboda haka da aka bugo man da daddare ya ce, na ce da Allah ka daina kira na. Kaga ranar da kuka yi maganar nan, na baka takardun motar nan, na ba komai, duk abin da kake so ka yi ni ba sai na sani ba, amma ni ai magana da ni a ce wai in kira a cire ta daga cikin abun nan dan ka a ce wallahi ba za ka da ni ba.
Ruwana. Ya ce to malam ka yi haƙuri, wallahi malam na saida ta ne a Belgium, ba zan ɓoye ma ba, Belgium muka maida ta muka zan ce to ni ba ruwana, ba za kaka ƙara kira na. To ka gani. To saboda haka in an yi wannan sharaɗin alhaji ba zai ba da illa sosai, shi yasa shari'a ta ce ba za a yi ba. Idan ka saida ma mutum da abin ka ba ruwanka, amma ba ku yi sharaɗi da shi ba, sai kuma bayan ya saya zuwa wani lokaci sai ƙara dawowa, ce kaga motar nan da na saya wurinka kuma wata buƙata ta zo man zan sayar, shi yasa na ce bari ma magana saboda ana tare, ni ma kaga sai kai ka saida man, ban sani ba ko kana da buƙata, kada sai na saida wani wuri ka ji ba abun nan ba, shi yasa na gaya ma, kaga baka mai sharadi ba, to yanzu ya halatta ku yi ciniki. Wannan ya danganta ga yadda kuka shirya, amma kai mai sharadi tun lokacin cinikin to bai halatta ba. In shi son ran shi ne da ya tashi zai sayar, sai kira ka ya ce ma wane motar nan da na saya wurinka ka tuna ta? Kace na ko tuna. Ya ce ban sani ba ko kana da buƙata, wata buƙata ta zo man zan kuma sayar. Kaga ba sharɗi kai mai ba, wannan ya halatta. Ya zo ya saya, shi ya kira ka da kanshi, amma ba kai za ka nemi ya saida ma ba. Ko bayan zai sayar ɗin inda ji za ka yi wani wuri, to in kai mai magana sai ya ji tunanin cewa saboda ka san cewa wurin ka ya saya yanzu ba za ku yi ciniki mai kyau ba da shi, amma da shi ya tuntuɓe ka ga wannan wani abu ne daban. Kuma duk wanda ya tuntuɓe ka ma wannan ka san bai so ma ya matsa, ba zai ma matsa ma ba, zai zo da ya zo ya ce to ka san dai wurin ka na saya, wurin ka ban je ko ina da ita ba, ko ka maida man kuɗi na, ko ya nemi ƙasa, ko ya nemi yan riba kaɗan ya ce tun da dala ta canza ko, kaga wannan za ku iya musamaha tsakanin ku. Wannan yayi.
Malam Usman.
Na'am.
Ko ya daidai da wanda kake bi bashi, ka hidda zakka ka bashi domin ya biya ka bashin ka?
Shi kuma wannan babin shi daban, amma shi ma mushkila ce. Wasu sun ce zakkar za a iya yin haka nan, amma aksariyan malamai suka ce ba za a yi ba, domin za a kalli tuhuma cewa ka ba shi zakkan ne dama don ya biya ka, amma in ba kai ka tambaye ba, da ka ɗau zakka ka bashi 100,000, kai kuma kana bin shi 50,000, da ya anshi 100,000 shi kawai ya sa aljihu, sai ya ce ai ma kai gaskiya ma tunda Allah ya sa na samu 100,000 nan ban tsammani ba, dama kana bi na 50,000, ga 50,000 ɗinka, ya biya ka, ya halatta. Tunda ba sharaɗi kuka yi ba cewa zan baka zakkar 100,000 amma da sharaɗi kai kuma ka biya ni 50,000 ɗin da nake bin ka bashi, shi ya ga kuɗin sun shiga hannun shi, kaga mallakar shi ne. To shi kuma wanda ka ba zakka ya samu ya abin da ya ga dama da kuɗin shi, sai ya ga cikin abin da ya ga dama shine ya biya bashi ya sauke ma kanshi nauyi, shikenan ya halatta. Amma ka sharɗanta mai zan fa baka zakka, na sa an sa sunanka cikin masu ansar zakka, to amma dai an anshi zakka a biya bashi. Yaya ka gani? Wa alaikum salam. To ka gani da ka ballo wuri sai mu koma can babin ai ta rigewa.
Kaman wanda suke zuwa kasuwan ƙauye haka, sai su je kamar masu ana siyan shinkafa ko masara, za ka biya kuɗin. Idan ka biya kuɗin, ba ka da shago a kasuwa, ka riga ka biya kuɗin. Shi menene hukuncin ka saida a wannan kasuwan baka riga ka ɗauko shi ka dawo inda kake?
Shine matuƙar haram ɗin. Allahumma illa in yana da wuri inda yake kwasa a kasuwan, shi ma yana da inda ya kafa tashi rumfan, ya kwaso daga inda ya saya ya kai can kasuwar da inda shi kuma zai ɗaure nashi in dabbobi ne, ko inda zai aje nashi ya sayar a wurin, ya halatta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aiken wani ya sayo mai rago, sai kawai ya je can sai ya saya, sai ya kama ya kai inda yake ɗaure, ya ɗaure, sai ya saida, sai ya ƙara komawa inda ake saidawa ya sayo, sai ya ƙara dawowa ya ɗaure, sai ya sayar, sai ya ci riba. Da yamma ta yi sai gashi ya dawo da ɓulelen rago kuma da kuɗin da Annabi ya bashi. Annabi ya tambaye shi ya ce ya aka yi haka? Ya ce ka ji abin da ya ce, na fa san ka da wayo, anya ba wani. Ya ce manzo Allah ka ji yadda aka yi, saye nake ina saida. Duk da haka Annabi ya ce to Allah ya kasuwancin ka albarka, amma dai yanzu ni riƙe ragon nan ka je ka so man nawa yanzu da kuɗi na ka kawo man, saboda kada Annabi bai cin shubuha. Ya ce ban sani ba ko a cikin cinikin nan naka akwai ɗan wani wuri da kai yar dabara, dan kana da ɗan karen wayo, kila ka yi amfani da wayanka ka yi wa mutane wani abu da zauna ka, ni dai yanzu riƙe ragonka je sawo man nawa da kuɗi na da na baka. Kaga ai ya saya ya sai da, amma kaga Annabi bai haramta, bai ce haram ne abin da ya ba. To in ka saya ka kama ka kai inda kuke ɗaurewa, watakila kuna da jama'an ku da su ma suna da turakunsu da suka kafa, in sun haɗu da mai saida suka saya suka kai wurin suka ɗaure suka jira mai saye, sai ya faɗo ta nan wurin. Wannan turakun naku kaga turakun ku ne, su ne kamar runhunan ku in kasuwar ƙauye ne.
Ba wanda zai zo ya ɗaure maku nashi a nan sai da izinin ku. To kaga nan wannan shi ya ku ne, ka sawo daga can ka zo nan ka ɗaure, wani ya zo wurin ya saya. Hada jaiz. Alaikum salam.
Misali, abokina da ke order kaya kamar daga China haka. Sai kasance in zai yi order zai yi mun magana. Amma ni ban da jari. Sai in yi ma mutane magana musu ce akwai pre order din mai buƙata. In ya bani farashi sai in ƙara riba na, sai su su biya ni, sannan sai in tura mai kuɗin. In ya zo da kayan maybe bayan wata 2 sai in ba su kayan.
To nan ne rikicin, saboda kayan nan ba naka ba ne. Yanzu sai dai a ɗauki abu ɗaya, ko shi kai mai aiki ko su kai masu aiki. Idan kai dillali ne, to sai dai su biya ka kuɗin dillanci na wannan abun nan ɗin. In shi kake ma aiki, shi ya riƙa biyan ka kuɗin dillanci. In su kake ma aiki a matsayin nemo masa, su kuma su biya ka kuɗin dillanci. Amma kai ka saya ka abun nan ba. Ko kuma ya ce to ya mallaka ma kayan nan yanzu, amma ya baka akan farashi kaza, kai kuma in sa samu mai kaza ka sayar. To wannan in yayi haka, kaga kana wakilci masa, a wakili ne abun nan ne, kai kana masa dillanci amma kaman wakilci, saboda baka kayan yayi. Yace kayan nan ina saida su 10,000 10,000, amma na baka akan in ka samu 11,000 ɗai kai ka sayar, saboda dama wasu abokan mu saida haka ake saidawa 12,000, in ya je kasuwa 12,000, amma yanzu kai za mu baka akan 10,000 10,000, in ka samu masu saye akan sha biyu biyu to ka sayar, kaga kai kana da 2,000 a sama kenan. Ko kuma ya ce maka ya baka a 10,000, kai kuma duk abin da ka samu sama naka ne, watakila wani ka samu 1,000, wani ka samu 2,000, wani ka samu 3,000 a kai, sai ka sayar akan haka nan. To yannan yayi, amma da sharɗi.
A irin wannan wurin idan kayan ya rage za ka iya maida mishi kuma?
To a dama kayan shi ne, za su yi kai ba, ya baka ne akan ka saya. Kai yanzu aikin ka dillancin nan da kake yi mai na shigar da kayan, shi ya biya ka, amma bai baka kuɗi ba, sai dai akan wannan. Tun an sayar ka samu abin da ka sayar, in baka sayar ba kuma kayan shi ne. Wa alaikum salam. Kun ga dai kun maida mun babi sosai. Ka ce me? Na?
Na yi karatu a China, na dawo gida Najeriya na
A China? Eh.
Na dawo gida Najeriya na zauna, na bi kamfanoni, ina san haka yadda ake process. To a nan akwai wasu daga cikin mutane da aka nuna musu ina da amincewa zan so mutum kaya daga China, za su zo har nan bai da damuwa. Za su ɗauki kuɗin, za su ce man ga irin kujerun da suke so ko gadaje. To ni kuma za su bani da 'yan kamfani. Waya na, data da komai, ni zan yi linkin da agent.
Je kadai.
Ya an yi lokaci an yi wani har a zo malam. Malam, a wannan duk abin da aka saida a ciki ina da percentage a ciki da na saya daga kamfani. Shi kuma zai biya kuɗi. Malam, abin da na samu a cikin wannan daga hannun wannan mutumin da na so ma kaya. Ba tare da kuɗi na ba ne ba na cire na saya. Da kuɗin shi aka sai kayan kuma a kuɗin shi tura min abin da samu a baka a ciki. Malam, da aka gama kaya suka zo na kai mai kayan suka biya su ke mutu zuba kaya suka yi. Na cire kuɗi na, na gama biyan dama kamfani ba da ina ba su deposit ne. In zan da suka gama kaya za su yi lodi, za su yi sun gama, ni ko zan gama sa musu kuɗin su gaba ki da sai kaya su taso. Kafin kaya su taso.
Ka haɗa abu biyu. Ka ce kamfanin shi ya baka kuɗi duka, su kuma kamfani suka kan ba su rabin kuɗi ko? Ka ce.
Kuɗin shi kanshi za a shi kuɗin daga wurin shi ba gaba ɗaya ba ne.
Sai ka haɗa da naka ka ba su duka su? To, ci gaba.
Tafiyar ake masu, aka masa za su fara masa kujera adadi kaza, kuɗin su miliyan 1 ne, to za ka samu su 500,000. Yadda suka gama kaya gaba ɗaya za su ɗauka su kai wa, za su yi sun gama kaya ba za su ɗora kaya sun da kuɗin su gaba ɗaya.
Yawwa.
Wannan kuɗin da aka ɗora, to akwai yiwuwar kila kuɗin 200,000 za ka cika musu miliyan 1 da dubu ɗari ne na wanda ka ɗora mashi. Sai ka tura musu kwanukan sauran sai ka riƙe 200,000.
Sai ka riƙe 200,000.
Eh. Sai kaya suka taso.
To.
Kaya suka taso nan wurin aka da mota aka je aka kawo shi har gida ya ce kaya sun yi. Dama already na riga abin da ɗora mashi na riga na cire. Ne hukuncin wannan malam?
To idan oda ya baka, kamar yadda muka ce, shi ya baka oda ne ya nuna ma ya ce ga irin kujerun da nake so, ga irin kaza, kai kuma ka san inda zaka kawo mai, ya kai ka saida mai yanzu a kaza, ka ce waɗannan kujerun ba zan kawo ma ba sai a dubu kaza. Sannan bayan haka nan ya baka akan kaza, kai kuma ka cire wannan abu nan ɗin, kai ka je ka so inda duk inda ka sani, kaga da kujerun nan za a samu wata matsala su koma abu, in ka tashi kai zaka kawo mai kujerun ko zaka maido mai da kuɗin shi ka ce yanzu abu ya gagara, ko zaka yadda kai asara? Eh?
Yawwa, idan za ka ɗau asara da kujerun nan za a samu wasu matsala ba su zo ba, da ka sa riban za ka ci 200,000 ma, hasali ma yanzu sai da ka cika 200,000 sannan kujerun suka zo. Kaga oda ya baka kenan ko? Ya baka oda ne cewa yana son kujeru nau'i iri kaza, kai kuma ka nuna mai kalan, ka ce wannan zan kawo masu har gida akan 1,100,000, 1,200,000. Alhali kai ko ka bitin a kamfanoni sun kasaya sun sai dama, kai kana gani in kai wannan zai za su iya zuwa a miliyan 1, kaga kana da miliyan 200,000 a sama kenan ko? Sai ya baka oda, sai ya biya shi, ba ruwan shi, kujerun nan koya ka zo ka samu shi kenan sun yi ma. To haka yayi. Amma in dan ka san kamfanonin ne, sai ya baka a matsayin kai da ka zauna can ka sani, yanzu abin da yake so, tun da ka san wurin, ga kuɗi na, ka sawo man kujeru a wurin abun nan ɗin nan, nan baka iya ɗora komi. In an ci riba shine ya ci riba, in yayi ƙasa naka ne, dan yanzu aiken ka yayi, wakili ne kai, to sai dai ya biya ka kuɗin wakilci yanzu, ya biya ka kuɗin datar da kasa kai magana da su ko mai kasa, daga nan ya ce nawa ne kuɗinka da kai wahalhalunka, yanzu ya biya ka. Amma ba kai ne zaka ce kuma ga ribar da kai deciding ka ce ba, dan aiken ka yanzu. Na? So to akwai bambanci tsakanin oda, ka kawo abu in gani in ce ina so, amma nawa zaka kawo man shi, ka ce ba ruwana da kai nawa ka samu, ka ce man zaka kawo man shi a 100,000, kai kuma ka je can kai negotiating da su a matsayin zaka sayo daga wurin su a matsayin oda, suka ce za su baka akan 90,000. To kai in kai duk abin da kai ciki ka samu ka saida man a 100,000 nan, ka samu naka a 90,000 a can inda ka samu wajen abun nan ɗinsu, na saya wurinka a matsayin ni na saya ka kawo man. Ka gani sadda na sayan nan muka rubuta, ba ruwana ko ya koma 110,000, ba za ka dawo ka ce in yi ciko ba, tunda oda ne. Amma in aiken ka ne, kaga in ya karu za ka dawo ka ce ban ya karu ba, zai yiwu a kawo shi a yadda na muka saya ba, an samu matsala, sai na ƙara kuɗi in aiken ka ne. To kai kuma a kamar haka ne kuma ba za ka ci riba ba, sai dai in biya ka kuɗin wahala. Na?
Malam, a cikin wannan misali a ce ba shi ya hidda kuɗin shi ya ba da ba.
Eh, shiwa.
Amma advance da ya ba da, shi wanda zai kawo kayan, shi mai sayan ne ya bashi advance ne.
Ko shi ya ba da, oda ya ba da kenan ai. Shi yasa muka ce in shi ce mai yayi ya sawo mai, suka yi ciniki akan zan kawo ma a kaza, kaga oda ya ba da kenan. Amma in ba shi kuɗin shi yayi, ba oda yayi ba, aiken shi yayi, to yanzu in an samu sauƙi zai ba zai babun nan ba, in an samu ƙari shi zai biya. Amma in oda ya bashi, kaga ba ruwanmu da ko nawa ne, ya saya ya biya, shi ya ba da kuɗin shi a kawo mai wannan kayan, to an yi oda kenan, dole ne a kawo mai. Kuma yanzu ko da yanzu mutum fa zai aike ka kasuwa, in ya aike ka kasuwa, in cewa yayi za ka je kasuwa kawai ka abun nan ba, nawa zan biya ka ka je kasuwa ka so man wannan abu, sai kawai ka ce mashi ya baka kaza, wahalar da za ka faɗi wannan da bambanci da mutumin da kawai zai je kasuwan aiken ka yi, sai ya ce ma ga kuɗin mota. Da ka je shiga mota sai aka ɗauke ka lift, ka san Alhaji Ayuba yana ganin ka ka kalli nan wajen, ya ce kasuwa za ka ɗauka, tsu aka tafi. To in ka dawo sai ka kawo mai kuɗin motar shi, saboda aiken ka yayi yanzu, ba oda ya baka ba. Tunda ko baka shiga mota ba, sai ka dawo da kuɗin mota.
Ai ana
Wala bai'u ma laysa indaka, ko kuma ka sai da abin da ma baya wurinka, ka sai da mutum abin da bai magani ba. Baka iya sai da abin da baka iya tasarrufi akan shi ka miƙa. Dole in zaka sai da abu, sai ya zama na abin da kake mallakar ka ne, kana da iko na tasarrufi akan shi. Ka ɗauki abin, zaka iya ɗauka ka miƙa ma mutum, ko zaka iya miƙa mai abin da zai amshi cewa ka miƙa mai. Kamar yanzu kayan da suke ɗauka ake a miƙa, kamar kuɗi wanda za mu yi canji, kaga zan iya sayan dala da naira ko? To ita kaga ana iya ɗaukar ta a miƙa. To wannan dole sai an yi hannu da hannu. Na saya, ka saida man, sai ka ɗau dala ta ka miƙa man, ni kuma in ɗauko ni ma naka in miƙa ma. Ba a canjin dala a ce to yanzu gobe da safe ni zan baka, ko kai gobe da safe na baka naira, kai sai gobe da safe ka ban dala, ba zai yi ba. Ba za a yi haka ba. Dole sai an yi shi yadun biyadin. To amma in abin da ba zai yiwu a ɗaukai a miƙa ba ne, to sai a bani abin da zai iya nuna an miƙa man. Misali, wannan gida ne aka saida man ko a mota, mota sai a ban makulli, don ita ne abin tafiyar da ita. In gida ne a ban takarda, ko ai rubutu yarjejeniya, na saya, Ka saida man da wannan takardan, wannan abu ya zama na mallaka ta, tunda ba ɗaukar shi zan ba, illa kawai an zo a ce ina shaida an saida ma, in ba da takarda. Mota ce, gani da makulli, gani da takardunta, an saida man, na anshi takarda, na anshi makulli. Ina zuwa gobe da takarda, kaga ina da lausu mai ƙarfi, ina da makulli, ina da lausu mai ƙarfi na ce an saida man da motar nan ko, tunda gani na zo da makulli, gani da takarda, ko ban ɗauke ta ba a nan wurin abun nan ne. Amma malamai sun fi son in mota ce aka saida ma, to ka shiga ciki ka ɗan motsa ta ka dawo. To wannan ya fi zama an gama magana kwata-kwata ta ƙare. Saboda haka a baka makulli, a baka abin da zai nuna an saida ma, to ta zama mallakarka. Amma tana aje a cikin motoci, ba a waro ta ba, ba a yi komi ba, har yanzu akwai sauran matsala. Idan aka waro ta daga cikin motoci kuma, ko ka biya kuɗi ko baka biya kuɗi ba, in suka kuskura su kuma suka saida ta gobe, duk ribar da suka ci taka ce. In ba haka ba sun cuta balbal. Saboda kun ce gobe za ka biya, an waro ta daga cikin motoci, sai gobe za ka kawo masa kuɗi. Ciniki ba sharaɗin shi a biya kuɗi ba, sharaɗin shi yaya muka yi. Ya fito?
Wani abokina a Saudi Arabia ya sai gold, sun cire shi. Wallahi bayan 3 years da ya je sai suka ba shi riba mai yawa.
To.
Sun ajiye kayan.
To.
Ya ta mamaki.
Ihi, to su sun cire, sun kulle, sun aje mai. Yanzu ya dawo, suka ce to yanzu wannan yanzu sai in zaka ya ƙara kuɗi. A to su ina ruwansu? Ba mu wane nan. Wa alaikum salam.
Ɓangaren masara buhunna kasuwa. Idan mutum ya je kawai sai ya bi diye makin ya makin ya makin. A nan waɗannan buhunan ko guda 20 ne ko 30 ne, sai mutum ya makin ɗin kawai sai ya biya su kaya.
Ya bi?
Ya biya.
Eh.
In ya biya, sai ya bar su nan.
Eh.
To in wasu suka zo suna nema, kuma sai ya zo na wani sai kawai a saya.
Eh. Wuta balbal. To wuta balbal. Ya ɗauka daga wurin? Ai bai ɗauka ba. Ko ya yi his haɗa suke, hauzu ne, ba ware su yi ba, kawai alaman nan da ya masu kawai yana nuna nashi ne waɗannan, amma ba da saura tare ba. Idan suna nan tare, sharaɗi shine ya ware nashi ya kai su wani wuri, ya yi masu hidima, ko ya sa ɗan baro ya ɗauka ya ɗauka, komin ya matsa da su, in nan ne wurin da yake ajewa, ya kwakwashe nashi da ya saya guda 20. Cewa ya yi kamar yadda suke cinikin masara, in mutum ya zo da yawa sai ya sayi kamar buhu 20 a ciki, sai kowane ya je mai alaman shi. Ba haka suke ba ko wajen raguna? Sai ka gansu da fenti fentin nan, ai haka suke yi, su je kawai mutum ya ta alamomi kawai alama. Wani ma bai gama cinikin bai ce shi duk ya zaɓi waɗannan, ya hana ka saidawa. Sai yamma ta yi sannan ya zo ya ce to zo mu daddale yanzu. Bayan ya san yamma ta yi, masu saye daga nesa sun zo. In ka je kasuwa wani na zuwa zai sama lamba, ka kwashe shi da mari. Dan me za kayan ka ne da zaka sama lamba? Ka bari ka zaɓa mai ciniki guda nawa ka saya, mai ciniki in sai dama sai ka sa lambar ka. Amma in ka bari ya sa ma wannan lamban, zai ta inda inda ne ya nuna suna magana can da waɗancan, yana waya, ƙarya yake, jira yake yamma ya yi masu saye sun daina shigowa. Saboda haka daga nan ya kifar da kai, ya ce ai ya kama waɗannan, sai saya yadda ya ga dama. Amma in yana so ku ciniki, kowane ya saya sai ya sa namba, kowane ya saya sa namba. Bayan an gama wannan ya kwashe kai garken shi can ya ɗaure. To daga nan in ya zo ko nawa zai sayar ba ruwanka. Ko a cire a kwashe shi da marin da na ce ko bari ba gama ba. Na haka buhunan nan da ya saya ya masa namba, abin da ake so a shari'a ya nemo mai baro ya cicciɓe su daga nan wurin, ko can ya kai su inda ana kallo amma wurinsa ne ya aje nan wurin, sai ya je masu saye da sun zo suka ƙi zuwa nan suka je wurin shi suka saya, ya halatta. Dan ya yi hauzi, shine ake ce ma hauzi, ya kwashe su daga inda ya saya ya kai wurinsa kuma ya yi masu wahala. Amma nan ya saya yanzu gaban mai su, kuma a zo a yi ta ɗora mai riba yana ansa, ga mai kayan yana tsaye yana gani, watakila shi ma ko biyan mai kayan bai ba, wuta balbal. Na ina zuwa, bari ga wani nan kusa. Ya dai kai taka.
Saboda wani za ga dillali ɗaya ne amma sama da mutane kamar mutane 50 saka suna kawo mishi daban-daban. To wannan ya kawo sai ya kai ka zo ka siya kai ma. To kai ma kuma shi ne dillali kuma ka kana siya a wajen shi. To in ka siya kamar wannan wurin, ka siya a wajen wannan an kawo ka zo ka siya kai ma, sai ko daga wurin aka zo aka siya ka riga ka biya. Kuma ka ce to ni ga na bari a wajen ka duk kuma an zo
Kuma ka sayar a ci riba? A ina, ba zai yiwu ba. Duk wani mauɗe bauɗe ne kake mana, ba zai yiwu ba. In dai kai za a sai damawa ko dillalin ku ne guda ɗaya, sai dai ka kwashe naka ka kai can. In wani ya zo yana nema Ya ce to ga wata nan, in kuma kana son wata ga wata can, amma ita an riga an saya, ba tamu bace, ta wani ce, sai dai shi ma ya saya, amma in kana so mu je mu gani, tana da kyau ita ma. Sai ya je ya duba a can, sai ya saya, aka ɗora wani abu, ta zama taka, ka ci riba tun da ka kwashe daga wurin. Amma suna nan ciki a haɗe, ko a saya a ɗora ma riba, ba kai komai ba, mai kai mata? To sai ka kwashi naka, ka ware, ka yi wahala, ka ɗauka daga nan ka kai inda shagon ka yake, ko inda runhuwarka take, ko inda kake kafa turakunka in kasuwar ƙauye ce. Ai da can ba a yadda a kasuwa ya zama da ba a san wurinka ba. Ko layin ku ne, dole kowa ga inda yake shimfiɗa shi ko ga inda yake shimfiɗa shi. In inda ake sa turaku ne kuma, dole sai ka kafa turkenka, an san ga ka kawo ciyawa ka ɗora nan wurin kana zama. Ba ana yi ba ne dan rana kawai, ana yi ne dan hauzi na cewa duk abin da ka saya za ka kwaso ka kawo cikin wannan runhwar taka, daidai runhwarka ka tara a wurin, in za a zo sai a biyo ka can. Shi yasa su da can, saboda akwai sarkin kasuwa wanda ba zai bari a haka nan ba, da mutum ya sai kaya wani ya zo zai saya, sai ce a'a, ai ba mu gama ba tukun, bari in kwasa in kai runhwata, sai ka zo nan kana so ka tadda nan mai ciniki. Amma ka sai da inda ka saya ba zai yiwu ba, haram ne. Na'am, ga wani can baya. Na'am malam.
Ina sayan taki a Lagos.
Na'am.
Taki nake siyowa a Lagos.
Na'am.
To kuma allocation ne nake siyo da mutane, sai ce ga farashin Lagos, ga na Kaduna. Amma in a Lagos ne za ka je ka ɗauka a kamfanin na baka takarda za su baka. Ya halatta?
Eh to, wasu sun yi magana akan wannan, suka ce ana sayan wannan, ba shine LPO ba? Yawwa, wasu sun yi magana akan wannan, suka ce shin ya halatta? Wasu suka ce ko ya halatta akwai garar a ciki, domin takardar nan in ta faɗi ko kuma aka samu wata matsala ta abu, to shine sai suka ce to takardar nan ita ce matsayin kuɗi, saboda in kana riƙe da ita kana riƙe da kaya, in ta faɗi baka riƙe da kaya. To in an baka ita sannan ya zama na babu shakku na wannan akan babin daruriyat, in sai haka ake yi to shikenan. Kuma ai kaga sharaɗi mutum ya san takin kuma ya san kalan wanda ka sai mai a cikin LPO din, sai an yi specifying cewa ga kalan da ya saya, ga abun nan ɗinsu. Kuma in an baka LPO, ai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ne wannan abun yake, price din yake tafiya haka nan. In ya wuce haka, ko ya sama ko ya ƙasa. Haka ne ko? Ko ni ne ban sani ba? Na?
Ni nawa ba haka ba.
Kai naka ba haka ba ne? To ya naka yake?
Idan na sai kaya a kamfani, na ce na saye su a 100,000 tirela ɗaya.
Eh.
To ko da zai shekara ta ya koma 200,000, za su bani wannan Za su bani.
Su kamfanin? Kamfanin ka ba na 'yan Najeriya ba ne kenan?
Na Najeriya ne.
To.
Golden ne misali. In na je na ba da kuɗin tirela ɗari.
Eh.
To ko shekara zan yi ban ɗauki wannan
kayan ba, haka za su baka?
Za su bani.
To.
To ya halatta wani ya je ɗauka a lokacin da na ga dama, saboda ba na warehouse a Lagos. A warehouse na yana Kaduna.
Eh.
Farashin Kaduna to shi ne zan ƙara wani kuɗin In ko kana son farashin Lagos, duk sanda kake so.
Eh. Ga price in Lagos, amma da shi zai biya. Eh, wannan za a iya yin haka nan. Amma kaga shi kuma zai saya wurinka, ya saya wurinka a matsayin kamar yanzu kai ka bashi a matsayin oda, tunda kayan nan suna nan, ya san kayan nan na aje, kuma ya ga sample. Dan sharaɗi sai ya ga sample, sai ya ga irin su, cewa ga irin su, su irin su ya saya. Amma in farashin Lagos ne ga kaza, in ko za a bari za a kawo ma sai an kawo Kaduna, shi kuma ga farashin sa nan, ya yadda ya saya a farashin Lagos zai je ya ansa, shikenan. In dai babu shakkan cewa in ya je ba zai samu kayan ba, kuma in bai samu ba zai dawo ma da takarda ka bashi kuɗin shi. Haka ne ko? To shikenan, ba garar. Dan ko baka nan in ya zo da takardan nan, to za a bashi kayan nan ko? To saboda haka wannan shine abin da ba garar. Dai kuma akwai abin nan dai akwai sauƙi. Wa alaikum salam. Guda ɗaya fa muka yi.
Sample ɗin malam zai kasance live zai gani ko a hoto ka tura mai ya wadatar?
In dai ya amince, ai yanzu sample ba dole ne sai ya zo ya gan shi abin nan ba. In aka baka sample, in dai babu shubuha na cewa mutum ya gwada ya ga wani abin nan, duk da kowa da yadda yake kallon hoto, akwai wanda zai iya kallon abu ya gano aibobin shi a ciki, akwai wanda ba zai iya kallo ba. In ya kalla a hoto sai kuma ya je ya gan shi a haka nan yanda ya gani a hoto, shikenan. Amma in ya kalla a hoto da ya je ya tabbata abun ya gan shi yadda yake, sai ya gan shi ba haka ba ne, kaga ya samu ya tada magana ne, ya ce a hoto na gani, ni ko ban iya ganin hoto ba. Yanzu ko aure ne, in ka kalla a hoto kaɗai ya isa? In ka sake ka kalli mace a hoto yanzu baka ganta ba haka nan, ka bari aka ɗaura aure, zaka sha mamaki.
To in ka ganta a hoto har da gaske kake yi, to ka ce hoto alhamdulillah, masha Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin, amma ya za a yi in ganki sosai ba a hoto ba. Allah gahuru iko ka je ka ɗauko ta hoto ba a tsaye take ba, hoto na motsa ne. To in a tsaye ne ka sani ko guruwa ce dama ta wata irin tsayuwa ta jingina aka ɗauke ta hoto. Yanzu sai ka je ka ganta ka ce zan sha ruwa. In ta fito da ruwa baka tambaya ba, ka yi wani sanabe, sai ta ƙara yin wani abu da zaka ga yadda take tafiya. In ko baka nan baka ɗauko gurguwa baka sani ba. Kuma ka zo ka ganta hoto ta yi kwalliya, ta je an mata hanci, an mata fuska, an mata liƙe-liƙe, an ƙaƙƙara wasu abubuwa, an sassanya mata wasu abin da bata da shi. Yanzu in ka je ka ganta a zahiri fa sai ka ganta. Dama in ka tashi ko dai in ka ga dama ka ce duk fasar da na samu lokaci zan zo, ta ce to, ko ka je ka ce yau so kake ka zo ganta a asalin yadda take, kada ta yi kwalliya ka bar ta, kaga kuma za ta yadda ba ko? To me maganin ta? Ka je radda bata sani ba. Amma kullum ta san zaka zo, a ina za ta yi kwalliya, ta kwalliya ina. In kai wannan cinikin to sai dai khiyari, ba a yin haka.
Kaga mu kamar namu da Kayan da ake sayarwa, kamar misali da muke zuwa muna sayan kaya a gidan gona da yawa.
Naku.
Da yawa idan mun tashi kamar munan kasuwa na Bauchi ɗin, za mu ɗauko samfur mu kawo nan kasuwa. Za mu je kamar gidan gona, za mu sai kaza kamar 1,000, 1,000 har zuwa 10,000, yanayin da gonar ka take. Idan muka je muka saya, za mu ɗauko samfur ɗin mu kawo kasuwa, sai mu kira waɗanda suke zuwa suna sayan kaya. Za su zo su gani, mu ce to ga farashin kaya, kaza tana guri kaza, wata ba a wannan state ɗin take ba. To saboda haka malam, can gonar muke bari ta, saboda ba dama mu ɗauko ta gabaki ɗaya mu shigo da ita nan garin, babu gun saukewa. To malam, ya abin yake?
Gaskiya sai dai mutum ya bada oda, saboda kaga yanzu dan ka ɗauko sample ɗin kaji ka ce haka suke, duk za su zama iri ɗaya?
Eh, ai idan aka samfur ɗin, ai dama shi mai sayar da kaza da guda ɗaya, idan ya ga samfur ɗin, idan ya tura ma kuɗin, ga misali zai ɗauki guda 1,000, in ya tura ma kaman 500,000 misali, to ba zai yarda, ba zai ba ka sauran kuɗi ba sai sun je gona. Sannan shi ogan shi na can zai kira shi ya ce mun ga kaya yayi, sannan sai a bayar. Kai ma dama baka tura masu kuɗi, masu kamfani kuɗi ba, sai sun je masu ɗaukar kayan sun gani.
To.
Kaya yayi, yayi, yayi.
To.
To da mahallin shaɗin tambaya ta, barin kayan da muke a gonar mun ce.
A'a, ai wannan barin kaya mai gonan ya yarda.
Eh, ya amince.
Shi kuma ya san haka ake yi. Ya san ba zai yiwu mutum ya sai kaji 1,000 ko 10,000 ya kwashe su rana ɗaya ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai a ce to yanzu daga yanzu zuwa kwana nawa za ku kwashe. Idan ya ce daga nan zuwa kwana 10 za mu kwashe kajin nan namu, kuka yarjejeniya da shi, wannan sai a ce almuslimuna ala shurutihim, saboda ya san ba yadda za ka yi da kwashe kajin nan. Kuma in ya ce ka kwashe kajin nan cikin kwana 3, wasu za su mummutu ma, ai ba za ka yi asara. Sai ka ce a'a, ni ma na saya ne yanzu akan farashi kaza, kuma zan baka rabin kuɗinka, sannan lokaci kaza daga lokaci kaza ne nake tunanin kwastomomi na za su kwashe kajin nan, na haka dole sai an bar su sun yi kwana kaza. To nan kuma sharaɗi, wa zai ci gaba da ciyar da su, kai mai su ko shi? Shi yawwa. To shine abin da dama nake so a ya fito fili. To kaga yanzu kaji sun zama naka, na haka ciyarwa yanzu kai zaka ta ciyar da su har kwana 10 nan da ka ɗiba, ba za ka ce shi ya riƙa ciyar da su ba. Sannan duk wanda ta mutu taka ce. Cikin naka ne suka mutu, ai duka ka saya.
Dama sai a ƙirga.
Eh, ka ji ko? In an yi haka yayi.
Kuma masu mata shi ma ba su abinci, su wanda suke a gona. Suka kan san guri. To abin da muke yi shi idan tana kwai, kamar misali a ce an sai guda 1,000, tana yin kwai kira 10, to za mu ce da su kun yadda wannan kira 10 a wahala ba su abincin da za ku yi?
Eh.
Kwashe, mun yadda, mun yadda. Idan ba ta da kwai, ba ta da kwai ta gama, idan mai kwai ce misali, to ita wannan za mu ce da su to a duk wuni za ku kula mana da wata abinci, za mu ba ku 5,000.
Yau wato abin da ya kamata ku ce shine su su yarda cewa to yanzu mu kuma za ku riƙa masu hidima zuwa kwana 10 misali masu kwai, amma duk wanda suka yi shine wahalar ku. Sai suka ce sun yarda. Kaga zai iya yiwuwa mai yin kwai bibiyun nan wata ta riƙa yin bibiyu, wata kuma da tana yin bibiyu yanzu ta koma ɗaiɗai misali, kafin lokacin da za ku kwashe. Amurin mumkin. Akwai lokacin da za ku iya ban masu a cikin kwana 10 nan samu kiret 10 ko samu kiret 12. Akwai radda za ta ɓaci su samu kiret 8. Ka gane? To kaga ba ca kuka yi masu kiret 10 ba, ca kuka yi masu to wahalar da za ku yi masu a cikin kwana 10 nan shine duk wanda suka yi naku ne.
Kaga in yayi yawa nasu ne, radda yau ƙasa nasu ne, ba su ba ku bin su komi. Amma in kuka ce 10, to in ba su samu 10 ba kuma sai kun cika masu kuɗin kwai. Har kuma sa su aiki ne akan abin da za su kaga dole ne sai kun cika masu kuɗin kwai kuka ce 10. Dan zai yi wata ran ba su yi kwan sun yi 10 ba, kuma zai yi wata ran su yi 12, ko kuma ku ji ku ce to 12 namu ne, tunda biyun namu ne, tunda mun yi muwa ku ba mu je mu soya, tunda 10 muka yi da ku. Amma kuka ce duk wanda suka yi naku ne daga cikin kwana 10 nan da za mu yi, to shikenan. Cikin kwana 10 kun kwashe kwajin ku, abinda suka samu, in sun samu kwai crate 12 nasu ne, in samu kwai crate 10 nasu ne, in ya dawo 8 nasu ne, in ya dawo 7 nasu ne, in samu 15 nasu ne, shikenan. Kuma ka san hikiman abun, idan yanzu suka san cewa ba ku iyakance masu kwai 10 ba, sannan kuma suka zo za su kula sosai wajen ba su abinci don su ƙara yin kwan. Ba wasa wajen ba su abinci saboda su ƙara kwan nan su wuce 12. Waka ce 10 ne, sai duk yadda muka yi, ko mun ba su ko mun ba su ba, mun san za mu samu kirar 10 mu. In ko mun ba su mun ta wahala, wahalar banza kawai za mu sha. In suka kai kwai 15 za su cire 10 su ne su ba mu su ɗauki 5. Ya fito? To, wannan yanzu an kwana nan kenan? Wa alaikum salam. Na'am? Eh. A ɗauko gyara? A ɗora mai? Bai kamata ba. In ka ga alama haka, abin da ya saboda matsalar mu ba ma kulawa da nauyi. Amma da awo muke sayi wanda za a sa mana a sikeli, ai kaga daidai kayan mu ake sa mana. Magana ɗora mana wani abu bai taso ba. Malamai sun yi ta magana kan wannan, mutum ya ƙi yarda da wannan shi yafi, domin ba kayan ka bane, saboda ƙarshen ta dai sai an cuci wani. Saboda an zo ya zo ya sai mudu da aka ɗebo aka zabtaro aka ɗora mai sama, wancan ma ya zo aka ɗauko aka zabtara mai sama, a ƙasa can wata rana wancan mudunsa ya fito a cikin kayan wani. Daidai abin da ka saya a baka daidai nan yafi. Maganan gyara kake yi ko wanda za a ɗora ma mutum, sai dai an ga wani wuri an naƙasa shi ne, an mai naƙasa ne aka biya shi da wannan, to kuma kowa in an zo za a auna a mai daidai da wannan, shikenan. Kayan mutum ne kenan, shi yana da su da yawa, in ya zo ya naƙasa can zai ɗebo ya biya don gudun kada ya zalunci mutum. Wannan shikenan. Wannan shine na ɗaya ko? Ai na biyu? Ai na ɗaya ne aka gama. Na? Idan kake sa alama tun ba guda ɗaya aka yi talfa. So, to shi ke da sai gobe an shigo, dama an sa an shigo da sai an yi rikici, an shigo kasuwa ne abu ta lafiya lau. Ina an yi ɗaya. Kuma ga su da yawa har guda wajen nawa ne, guda 12 ne ba matsalolin. Gashi nan ɗaya ta riƙe mutum nan. To, Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam. Na? Kamar me? Diloli, dila. Dilan gwanjo? Dila, ok, na gane. To, dila mai kawo kaya, mai kawo kaya. Na'am. Eh. Eh.
Kaya za a kai ma kaya ko ina, abin da ya samu kaya kamfani za a kai ma kaya da ko halaccin wannan ba. Lura da cewa ba su suka biya ba, su ne kawai ka ba su kuɗi za su ƙara riba su a kai su siya a kai.
To gaskiya mun yi magana kan shi irin wannan, shi ya sunan shi to wannan irin cinikin. Shi da hire purchase? To.
Zan baka mota biyar, ba turo kuɗin mota biyar.
Eh.
Kaya za su zo.
Eh.
Su sai su biya kamfani.
Da kuɗin su, da kuɗinka. Eh. Sai su su cire nasu. To gaskiya bai yi ba. Kamata ya su su saya. Idan su suka saya, sai su kuma su saida. Kaga shine sun ɗora mutane. Mun yadda kamfani na ba su akan farashi na ƙasa, tunda su suke kusa da kamfani. Su kuma sannan bayan haka nan sai su saida ma da kuɗinka, domin abin da ba su mallaka ba, bai yiwuwa mutum ya saida abin da bai mallaka ba. Tunda ba mallakar su bane yanzu, su ba su da komi fa nasu a ciki. Shi mutum wurin shi aka anshi kuɗi ya biya, sannan su kuma su cire nasu. To a matsayin me? Su wakilai ne? Kaga ba wakilai bane. Saye suka yi a matsayin motoci, kamar su ne masu saya, amma ba da kuɗin su ba, ba da cinikin su ba, cinikin wani ne, da kuɗin ka aka yi ciniki, sannan ma haka nan su cire su turo ma. Gaskiya wannan akwai rikici.
Da saye suke yi su da kansu, sai su kuma su sayar, kaga sun ci riba. Na wa alaikum salam.
Kai za ka sa oda.
Eh.
Idan ka sa oda kamar zai sai mota 20 ko
Eh, ta siminti.
Ta siminti.
Eh.
A matsayin ka na dila, kana da cost, kana da komai.
Eh.
Kai kuma kana da kwastomomi da za ka tura musu.
Eh.
To su ne su kuma wani duk wanda za ka tura musu siminti, sai tambaye shi mota nawa yake so.
Eh.
Mota.
Eh.
Ka address ɗin shi.
Eh.
Tun daga Sokoto ta taso.
Eh.
Ka tafi wajen shi.
Eh.
Shi sai ya
Eh. To ai kaga kayo aiki, ba kayanka ba ne kenan. Yanzu da za a ce ka kai mai kayan a hanya, kafin a kai kayan sai aka samu matsala, kayan wane ne? To ka gani, to shine abin da ake so dama a ciki. Amma radda ka kai mai aka ba da delivery takarda cewa an yi delivery kaya, me kake jira yanzu? Shi ya ma kuɗi, ko ya ba da kuɗi kafin lokacin, ko ya ba da kuɗi bayan nan. Amma a kamfani kai ka sai kaya, kai kake da abin ɗin kaya, kayan ka ne, kuma ba su baka wannan kayan, kai kuma baka da komi wurin su ai, ko? To haka in wannan ne ake yin haka nan a matsayin kayan ka ne, kafin kayan nan su isa destination ɗinsu, in an yi asara taka ce, in an yi wani abu naka ne, kaga kayanka ne, mallakar ka ne kenan, kana da wannan daman a kayanka wanda kai kana da lamun abun nan ɗinsu, kai ka san yadda za ku kai da kamfani in kayan naka samu matsala. Shi ko yanzu ba ruwan shi, babban abin da yake so kaya su zama delivered, sun zo wurinsa, sun iso lafiya lau. In ya buga ma ya ce kaya sun iso lafiya, daga nan me kake nema? Kuɗi. Ko kuɗin da ya baka yanzu matsayin kamar suna nan, ba za ka ce sun zama naka ba sai sadda kayan nan suka isa wurin shi ya zama ya mallaki kuɗin, sannan ka ce to yanzu alhamdulillah mun warware, kaya sun isa lafiya, kai ma kuɗi sun zauna wuri na lafiya. Haka ne? In kau kayan nan suka samu matsala, zai nemi kuɗin shi, ko ya ce ko kuma a bashi replacement na wannan kayan. Kaga kenan ashe bai yi ba in ba wannan ya ba. To wannan in ya kammala shikenan. Mu tsaya nan ko? A dole ma. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.